Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa sabuwar jam'iyya NDP, National Democratic Party, ta tsayar da Ada Elizabeth Frederick a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen shekara ta 2027. Kada ku manta dai, Ada Elizabeth ta kasance tsohuwar 'yar jam'iyyar PDP ne a shekara ta 2023, a yayin da aka zo shekara ta 2024 ta ƙirƙiro sabon party, wato sabon jam'iyya mai suna NDP, National Democratic Party, wanda ya kasance ita ne ta kirkiro, wato ita ne founder na wannan party, kuma daga ƙarshe ita ne aka tsayar da ita a wannan party a matsayin wato 'yar takarar shugaban ƙasar Najeriya na zaɓen shekara ta 2027. Ita dai ta kasance 'yar wani local government ne a jihar Benue State wanda ake kira da Otukpo Local Government Area, wanda ya kasance a gun ne ta girma ta taso. Ta kasance ta yi gwagwarmaya na siyasa sosai, amma ba ta da wani sanayya sosai na idon mutane. Dalilin da ya sa kenan daga baya, bayan an tsayar da ita 'yar takarar a ƙarƙashin jam'iyyar da ya kasance ta ƙirƙiro, kuma ta samu wato rijistan INEC a shekara ta 2026 a watan 5, wanda ya kasance INEC sun tabbatar da jam'iyyar a matsayin jam'iyya wanda zai iya tsayar da 'yan takara wanda za su iya gabzawa daga wato takarar shugaban ƙasa har ciyamomi da sauransu. Hakan ne ake tabbacin cewa Ada Elizabeth za ta iya samun nasara a zaɓen shekara ta 2027 a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Amma wasu sun bayyana ra'ayoyinsu cewa akwai naƙasu sosai, kasancewan farko Najeriya bata taɓa wato shaidan wata na mace a matsayin shugaban ƙasa ba, kuma 'yan Najeriya su karan kansu ba za su taɓa zaɓen na mace a matsayin shugaban ƙasa ba. Wannan shine naƙasu na farko. Na biyu kuma, wasu suna ganin cewa ma ita ba ta da wannan capacity da za ta iya wato lashe zaɓe, kasancewan akwai irin su Atiku Abubakar da Peter Obi, kuma ba wani saninta ne aka yi sosai ba. Wasu suna ganin cewa ma a'a, ta fito tana neman appointment ne a fadan shugaban ƙasa, wanda ta san cewa ba za ta yi nasara ba, amma daga ƙarshe bayan zaɓe shugaban ƙasa zai iya bata wani appointment a wato fadan shi a can villa. Shin kuna ganin cewa Ada Elizabeth za ta iya lashe zaɓen shekara ta 2027 a matsayin shugaban ƙasar Najeriya? Shin kuna ganin cewa za ku iya zaɓen Elizabeth a matsayin shugaban ƙasar Najeriya? Shin kuna ganin cewa Elizabeth ta fito neman appointment ne ko kuma ta fito ne domin ta lashe zaɓe? Menene ra'ayinku?